Yanzu ma mun fara wanda za mu sa farashin taki a bayar akan da sauƙi ma manoma su samu su saya. Insha Allah ba za mu yarda a ce manoma su ki koma noma ba. Za mu ga yadda taimakon da za a yi musu. Kuma muna magana da manoma, mun san kware-kware, mun san abubuwan da yake faruwa. Kuma insha Allah za mu taki, za mu same shi, mu ci burin wannan abu. Yanzu batun taki, wannan rikicin da yake faruwa a Middle East shi yake kawo mana kuma tsadan kayan. Ba wato wancan bara mun samu, amma yau din kuma yanzu ya zo ya karu kuma sosai. Saboda haka muna neman mu ga yadda za a yi ko su dakatar da wancan yaƙi, in kuma mu samu kayayyaki su zo su zamana araha saboda manomanmu su samu su iya su saya. To shine muke ganin yanzu mun yi magana da su, kuma muna alfahari da shi Alhaji Aliko Dangote, wanda yake da factory na fertilizer babba wanda yake ya fi kowanne girma a Afirka. Gashi kuma yana nan ya zo shi ma, kuma ya ji duk kware-kwarenmu da muke da abubuwan da muke faɗa. To, na farko dai wannan taron da aka yi shine na farko wanda ƙasan France suka yi a kuma a ƙasan da in ce Anglophone, ba batun ƙasashen Faransa ba, suka zo suka yi da Afirka gaba ɗaya. To, abun da na karance a cikin wannan taron shine ana neman haɗin kai da Afirka da Faransa. To kuma da yake shi jiya na saurare shi president ɗin France Macron, ya ce lokacin da aka yi batun colonialism da wasu abun nan ya wuce, yanzu haɗa kai ne na mutane wanda kuma a matsayinsu tare duka. So ina ganin kamar a mu kanmu cikinmu a Afirka ɗin ya kamata mu jitu da 'yan uwanmu da kuma mu haɗa kai mu kuma mu jitu da wasu wanda suke waje. To ni na rakiyan president ɗinmu, President Bola Ahmed Tinubu, kuma yana cikin wannan taron, kuma ya yi maganganu masu tsari wanda kuma suna da muhimmanci.
RFI.